Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sallar ayoyi shine bahasin mu na gaba. Sallar ayoyi, me sallar ayoyi? Sallar ayoyi shine sallar abubuwan da suka faru na kisfiyar rana ko kisfiyar wata ko girgizar ƙasa ko ambaliyar ruwa mummuna da take samun al'umma. Wannan ko kuma a sauransu, da dukkan wani abu da yake tsoratar da al'umma, kamar sama ta baki ta ja, gaba ɗayan al'umma su firgita, ko ta iska mummuna ta taso ta yi barna, girgizar ƙasa, kisfiyar rana, kisfiyar wata, jan iska, farar iska, yalan iska, bakar iska da suka sababa tsananin tsoro ga mutane, ambaliyar ruwa, tsunami da sauransu, duk sun wajibta mutane sallar ayoyi. Sallar ayoyi raka'a biyu ne da ruku'u biyar. Idan mutum ya karanta Fatiha da sura sai ruku'u sai ya dago, sai ya karanta Fatiha da sura sai ya ruku'u sai ya dago, sai ya karanta Fatiha da sura sai ya ruku'u ya dago. In yi ruku'u na biyar sannan sai ya tafi sujada. Haka ma sai ya sake dagowa ya sake wata raka'a da ruku'u biyar. Sai dai zai iya yin wani abu, zai iya yin sallah ɗaya mai ayoyi biyar ma zai iya da ita. Yau sai ya kasa wannan surar gida biyar. Misali, ya zai karanta Suratul Qadr ko wani abu daban makamancin surori masu aya biyar, ya karanta Fatiha a farko, sai ya karanta aya farko sai ruku'u. Idan ya dago sai ya karanta aya ta biyu sai ruku'u. In ya dago sai ya karanta aya ta uku sai ruku'u har ya gama. So da haka a misali ya yi bismillah, ya yi Fatiha, ya yi bismillah Rahman rahim na zanna fil qadr sai ruku'u. In ya tasbihi ya dago sai ce wa ma adraka ma Lailatul Qadr sai ruku'u. Idan ya tasbihi ya dago sai ce Lailatul Qadr khairun min alf shahr sai ruku'u. Idan ya dago daga ruku'u sai sake tanazzal mala'ikatu wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr sai ruku'u. Idan ya dago daga ruku'u sai ce salamun hiya hatta matal fajr, sannan sai ya tafi sujada. To da haka sai sallah sai yayi raka'a ta biyu ita ma kamar yadda ya ta farko, ya zauna ya tahiya ya sallama ya cika sallah. A yawaita addu'o'i da neman gafara a Ubangiji subhanahu ta'ala bayan wannan aya, bayan wannan sallah har ila yau a nemi kaskanci da Ubangiji da neman yaye dukkan wani bala'i ga al'umma da sauransu da girman su. Na wannan sallah ayoyi ana yin su domin sanin girman Ubangiji da kuma zuwa gare shi da cewa shi mai iko ne ya komai, kamar yadda ya kisfe rana ko ya kisfe wata, yana iya kisfe mai yana kisfe komai. So da haka ayoyi ne na Ubangiji subhanahu ta'ala. A sallar aya har ila yau alhamdu zai iya ta da sura a kowace tashi kamar yadda muka faɗa. Ana son kunuti kafin ruku'u. Ana son kunuti kafin ruku'u na biyu. Ana son kunuti kafin ruku'u na biyu da na huɗu da na shida da na takwas da na 10. Wannan muhimmi ne, wato even number za a bi. Kafin ruku'u na biyu za a yi kunuti, sannan a tafi kafin ruku'u na huɗu a yi kunuti, kafin ruku'u na shida, na takwas, na 10 duk a yi kunuti. Kuma kowane ruku'i rukuni ne a cikin rukunonin sallah. Saboda haka a gane ƙara ruku'i ya ɓata sallah, rage shi ya ɓata sallah. Sannan ita ma wajibi ce sallah aya, kamar sallar yau da gobe take, duk sanda ta faru wajibi ce, ba mustahabbi ba ce. Yauwa. Kuma ana son mustahabbi ne a yi jam'i ita ma a cikinta kamar dai sallar yau da kullum. Kuma mustahabbi ne a bayyana karatu gare ta da daddare ne ko da rana ta faru. Kuma an shar'anta mata duk abin da aka shar'anta wa sallah ta yau da gobe. Abin da ke shar'i na azhar da asar, magriba, isha, asuba, shar'i ne a cikin sallar ayoyi. Saboda haka a sani, idan mutum ya manta bai yi ba, wajibi ne zo da ita. Hakanan idan ma bai san rana ta kisfe ba ko wata, har lokaci ya wuce, gobe washe gari aka ba shi labari ai cewa ta kisfe ko wata ya kisfe jiya, so da haka wajibi ne ya rama, musamman ma idan dukkan kaskon ranar gaba ɗaya ya dilmiye a cikin kisfewa. Na'am, idan wani ɓangare ne kawai ya kisfe, ba shi labari, sai ya ji labari aka ce ai an samu kisfe amma dan kaɗan ne, to ba komai. Amma matuƙar duka ne ta kisfe ko fi yawa, to dole sai ya sake ya rama wannan sallah. Wannan sallah aya kenan. Akwai kuma sallar idi. Sallar idi mustahabbi ce a yi ta bayan sallar shan ruwa daga azumi.
1 ga Shawwal ko 10 ga Idil Adha, watan Zulhajja. Wannan mustahabbi ne sallar idi. Ana yin ta kafin tsakanin bullowar rana da zawal, kuma in ta kubuce ba a ramata. Ana son a ba da zakar fidda kai a idin karamar sallah muke ce mata, duk da ba karama ba ce amma muna ce mata karamar sallah, annan rehare ne na Hausa. To karamar sallah bayan rana ta ɗauka ko sai a ba da zakar fidda kai, zakar fitr. Ba a yi mata kiran sallah, ba a yi mata iqama sallar idi. Duk sallar mustahabbi ba a yi mata kiran sallah, ba a yi mata iqama a sani. Sai dai mustahabbi ne mai kiran sallah ce sallah sallah as-sala as-sala sau uku kafin a fara sallah, wato ya gaya mutane tunatar da su. Ana son a ita ma kamar yadda muka sani, a sallar idi guda biyu suna da wani hukunci. Idan mutum ya karanta fata da sura zai kunuti a raka'a farko, haka ma a raka'a ta biyu, haka ake sallar idi. Raka'a farko tana da kabbara biyar, raka'ar ƙarshe ta biyu tana da kabbara huɗu. Misali ya yi fatiha da sura sai Allahu akbar sai addu'a, ya sakin Allahu akbar sai addu'a har sau biyar. Idan yi Allahu akbar ta biyar ya addu'a sai ya tafi ruku'u. In ya dago ya satiya ya ruku ya sujada guda biyu ya taso sai ya sake yin Allahu akbar, sai fatiha da sura. Idan ya fatiha da sura sai zo da kabbarori guda huɗu. Su ma wannan kabbarorin guda huɗu bayan kowace kabbara sai kunuti, sannan sai ta farko sai sujadarsa guda biyu, ya tahiya, ya sallama, sallah an gama kenan. Akwai addu'o'i da yawa wanda yake za mu ga ana mai tasu, kamar addu'ar nan ta Allahumma ahlul kibr al azama wa ahlul judi wal jabarut wa al afwa war rahma wa al taqwa wal maghfira. As'aluka bi haqqi hadha al yawm alladhi ja'altahu lil muslimin 'aida wa lil Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi zuhran wa sharafan wa karamatan wa mazida an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa an tudkhilani fi kulli khairin adkhalta fihi Muhammadin wa ala Muhammad Muhammadan wa ala Muhammad وأن تخرجني من كل سوء أخرجت من محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم. اللهم إني أسألك خير ما سألك به عبادك الصالحون وأعوذ بك مما استعاذك منه عبادك المخلصون. So da haka wannan shine addu'o'in da yake ana son yin ta, mustahabbi ne, amma kowace addu'a ta yi, ba dole ba ne sai wannan, sai dai yin wannan mustahabbi ce. Akwai sallar dare, ita ma sallar dare ba wajibi bace, ita ma mustahabbi ce. Sallar dare raka'a takwas ce, sannan sai mutum ya shafa'i da wuturi, ya zama raka'a 11 kenan. Na shafa'i mutum zai iya yin ta tun daga bayan sallar isha har zuwa keto alfijir. Sai dai mustahabbi ne sallar dare a yi ta a ƙarshen dare, sulusun dare na ƙarshe ta fi daɗi, musamman ma idan dare ya rabi, an fi son a yi ta bayan dare ya yi rabi. So da haka ita raka'a takwas ce, kowace fatiha da sura, fatiha da sura har a gama. Sannan kuma sai a yi raka'a biyu shafa'i, a yi raka'a ɗaya wuturi. Wannan muhimmi ne. Duk sanda ta kusa da alfijir ta fi daɗi, duk sanda ta fi lada, duk sanda ta fi kusa kusa da alfijir ta fi lada. A wanda yake matafiyi ko saurayi, duk sallolin mustahabi akan sauke matafi, amma sallar dare da shafa'i da wuturi ba a sauke matafiyi, mustahabbancin su har yanzu yana nan saboda muhimmancin ta. A matafiyi da saurayi wanda yake ko kuma wanda sallar dare take masa wahala bayan rabin dare, yana kwanciya da wuri, to ana son yi ta farkon dare, wato da yayi magariba da isha sai salatul layl, ya shafa'i da wuturi shikenan. Ita wannan salatul layl idan ta kasance a sallar a kwanakin watan azumin Ramadan akan ce mata salatul tarawih, ba wai wani abu ne sabo ba, ita ce dai take da wani istilahi daban a wannan lokaci. Salatul gufaila, ita kuma salatul gufaila ana yin ta bayan sallar magariba. Salatul gufaila raka'a biyu ne da ake son yin su, ita ma mustahabbi ce mai ƙarfi. Ta farko idan aka yi fatiha a raka'a farko sai a karanta wazan nuni idh dhahab mughadiban fa zanna allan naqdir alayhi fanada fi zulumat Allah ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham Wa kadhalika nunjil mu'minin. A raka'a ta biyu bayan Fatiha sai a karanta inda mafatihul ghaib la ya'lamu illa hu ya'lamu fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Sannan sai kunuti ya ce Allahumma inni as'aluka bi fatihil ghaib allati la ya'lamuha illa ant an tusalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai faɗi bukatarsa, ya addu'a ya ce Allahumma anta waliyyu ni'mati, anta waliyyu ni'mati wal qadiru ala talibati ta'lamu hajati fasalaka fi haqqi Muhammad wa ali Muhammad alaihi wa alaihi salam lamma qadaita hali. Wannan suna da muhimmanci sosai, na daga cikin salloli masu muhimmanci a cikin mustahabban salloli. A nan za mu kulle bayani kan sallah gaba ɗaya, mu ɗan yi bayani kan azumi. Muna sake maimaita masu sauraro cewa lallai wanda yake wannan bayanin bai gamsar da shi bai komawa wanda yake takalidi da shi ya banci abin nan ɗinsa. Wanda yake ma ba mabin mazhab albaiti ba yana iya koma mazhabinsa ya duba mazhabinsa mai suka ce, don mun sami iyar ya zama mazhab albait a bisa mahangar malamanmu da abin da muka kai na cija zuwa gare shi. Wannan shine mafi girman muhimmi a wajen. So da haka idan wani yana da saɓani da wannan, to yana koma ga malamansa da ijtihadinsa da takalidinsa, sai ya saurare su, su yi masa bayanin abin da yake shine daidai a wajensu. Da wannan zan ce yana da kyau muhimmantar da sallah, mu bata muhimmanci sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ba mu ikon yin sallar Qur'ani wacce yake ita ce take hana alfasha da munkari, ya kuma taimakawa al'ummar mu tsaye da sallah da ba da zakka da tsaye da azumi da tsaye da hajji da sauransu. Wassalamu alaikum.